Jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Sai da zuwa, Imran. Lafiya na ganka haka, me yake damun ka?
Lafiya, ba komai.
Lafiya. Mu je dai ka zo na ka samu nutsuwa, sai ka gaya min me yake damun ka.
Me yasa yake mun irin wannan tambaya? Wai dama kin hana irin ki bacci ne dan da ake ga mun irin wannan tambayar kwakwa?
Ba hana ido na bacci na yi ba domin ka daina maka tambayar kwakwa ba. Ba shi dan dai damuwa da kuma rashin sanin halin da kake ciki. Ko ba komai dai, in dai na ganka ai hankali na zai kwanta.
Ah, so yake ki gani? So yake ki gani? Ji mana. Idan gani na kike so ki yi, ba akwai hoto na a ɗaki ba? Ki ɗauka ki gani wannan. Wannan matsalar ki ce.
Dama dan na ga kana da haƙƙi a kaina ne, ni ma ina da haƙƙi a kanka. Shi yasa.
Ke. Saboda kina da haƙƙi a kaina shi sa kike so ki ji ta yanda uwata ta haife ni.
Allah ya wuci zuciyarka, ni ma ba na son na san ta yadda aka haife ka.
Amira, ni za ki wa rashin kunya ko?
Rashin kunya kuma? Allah ya baka haƙuri.
Ni abokin wasan ki ne? Kaɗan ma kika gani, wannan flashi ne. Tana Ni kika ce mahaukaci ko? To bari mu miki ƙazamin hukunci don ki tabbatar da cewa ni mahaukaci ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yau kai nawa ya riƙe, na rasa so a ina yake. Hankali na ya gushe, zuciya na ɗimuwa. Sansani na tabbata, na daina saka a ɗimuwa. Me kake so sahibi, ni na baka rayuwa. Taimaka min ka agaza min, zo ka fiddan damuwa. Kaga so a zuciya ni ya zamo min kamar jini. Ya bi tsoka da jijiya duk jiki yayi sansani. Da jikina da hankalina kamar ana yin zubar ruwa. Lokaci yayi da zan fito nisan ka ne za na ambato. Zuciya na ta marmari so take ne ta ambato. Abin nufi dai kana a raina kar ka sanya ni ɗimuwa. So ajali, so ajali ne in ka rasa mai sanka.
Ƙoƙari da haka iya furta kalaman da ke cikin zuciyarka. Ni bakina ba zai iya furta yadda nake jin son ka a cikin zuciyata. Abu ɗaya kawai da zan iya faɗa maka shine ni ma na yi maka alƙawari ba zan iya taɓa guje maka ba ko irin hali da ka tsinta kanka a rayuwa.
Da gaske kike ko, Amira?
Da gaske take, ɗan. Idan ta faɗi magana, da gaske take har zuci. Da haka ina tabbatar maka cewa a kowane hali kake a rayuwa, ba za ta guje maka ba.
Sankani na tabbata na daina saka a ɗimuwa.
Ni ko idan ba za ka damu ba, ina so na tambaye ka wata magana.
Bismillah mana. Je, wace irin tambaya ce?
Abin nufi, jiya da dare ka dawo gidan nan a cikin baƙon yanayi. Wai shin me yake faruwa?
Gaskiya ni kaina ban da tabbacin abin da ya faru.
Ba ka da tabbaci abin da ya faru kamar yaya?
Ina nufin ko kaɗan ban san faruwar wani abu da ke son yi min tambaya a kai ba.
Kana nufin da cewa baka san lokacin da ka dawo gidan nan ba?
Asali ma na sha mamaki na farka na ganni a cikin gidan nan.
To amma za ka iya tuna ko ƙarfe nawa muka yi da kai za ka dawo gidan nan ko?
Ƙwarai ko zan iya tuna. Ni da ke zan dawo gida ƙarfe 6 na yamma.
To amma me ya hana ka dawowa a wannan lokacin?
Na samu akasi ne, na fuskanci matsala ne.
Matsala kuma? Wata irin matsala ka fuskanta?
Ba ɓoye miki zan yi ba. Abin da na sani kawai, jiya bayan na tashi daga ofis, na biya ta Al-Mufid Shopping Complex domin yi mana siyayya. Bayan na fito na zo zan shiga mota, sai na ji kaina ya mun wata sarawa mai ƙarfi. Nan da nan sai fara mun ciwo mai tsanani. So don haka na shiga mota da nufin in zo gida. Kawai sai na ji yanayi na fara sauyuwa. Daga bisani sai na ji hankali na ya kasu kamar rabi da rabi haka. To na ji iya abin da zan iya tunawa kenan.
Ya kamata ka sanar da ni me ya faru. Bai kamata ka ɓoye min ba.
Ko kaɗan, irin haka ba su taɓa faruwa a kaina ba.
Kuma kai baka yi tunanin ka gano dalilin faruwar irin hakan ba?
Ai na faɗa miki ban taɓa yi ba sai jiya. Don haka ba zan iya gane ga dalili ba.
Wallahi abin da ya faru a gare ka babu daɗin ji da gani. Domin sai wajen ƙarfe 2 saura ka dawo gidan nan, kuma a rikice.
Ƙarfe 2 saura fa kika ce? Kuma a rikice?
Ko shakka babu, kuma cikakken hankali ba tare da kai a wannan lokacin.
Ina fata dai ban yi miki wani abu da ya ɓata miki rai ba.
Ko kaɗan baka yi min komai ba. Murna ma nake yi da Allah ya dada kai a gare ni.
Ya aka kika ji ciwo a ƙafarki?
A ɗakin girki ne wuƙa ya faɗo a ƙafata.
Allah ya sauke. Amma dan Allah ki kiyaye, saboda ba na son ga abin da zai taɓa lafiyarki. Amira, kuka me kike kuma haka?
Dole ne na yi kuka, Imran. Halin da ka shiga jiya abin tausaya ne a dukkan wani mai imani.
Ba kuka zaki ba, Amira. Addu'a zaki Allah ya sauke mu kuma ya kare ƙara faruwar haka. Kin ji?
Mara lafiya? Me kake nema a cikin wannan talatin dare?
Wasu takarda nake nema ne, saboda takardar is very important, saboda gobe zan yi presenting ɗinta a office ne.
Amma shine baka tashi na taya ka duba ba.
A na ganta ma, ba komai.
Ko kana nufin wannan fayallakan da ka jera mu za su mai da gurbinka?
A haba, ai na san gurbin ido ba ido ba ne. To ki haƙuri, mu je mu kwanta.
Ya kamata ka yi sauri ka shigo mu tafi, lokacin na ƙurya.
Ban gane shigo ba.
Gurin aiki mana, ina nufin tare za mu tafi.
Wai ke da gaske kike yi koko da wasa?
A, da gaske nake mana, ko ka ga alamun wasa tare da ni? Ba ta ga jakata na ɗauko ba, an yi ma yau ofis zan yi.
Amira, ki haƙuri ki bar ni tafi, ba sai kin bi ni ba.
Saboda me ka faɗa haka?
Akwai ayyuka a kaina da yawa har da kwantai. Ko kin manta jiya ban fita ba ne?
Kar ka damu, in ya so idan muka je sai na taya ka.
Ke ma dai kin san muddin muna tare da juna to fa aiki ba zai yiwu ba.
Shikenan, na yadda, amma mu je kawai na raka ka, in ya so sai na dawo.
Idan kika raka ni kuma kin san ba zai yiwu ina ji ina gani in barki ki taho gida ke kaɗai ba ko?
Shikenan, a dawo lafiya tunda dai ba za ka je da ni ba.
Shi ina zuwa. Amira, shi ke na ce ba za mu tafi tare ba?
Ni ba fushi ne ba.
Shikenan, mu koma cikin gida. Ni ma na fasa zuwa gurin aiki.
Ka fasa zuwa kamar yaya?
Kamar yadda zuwa na da babu duk ɗaya ne.
Me yasa ka faɗa haka?
Matuƙar na tafi na barki a gida cikin fushi, to tunani ba zai bani mai komai ba. Idan haka ne kuwa, to zuwa na ma ba shi da amfanin komai.
Kai haƙuri, kaka fasa tafiya, ba fushi ne ba.
Da gaske kike kin haƙura?
Dama ai fushin na bai kai har zuci ba.
Yawwa Amira ta, ko ke fa?
To amma da yaushe zaka dawo?
To shikenan, ƙarfe 6 zan dawo.
Gaskiya ni 6 ya min nisa.
To ai saboda nauyin da yake kaina shi zaki duba. To amma dai zan yi ƙoƙarin ga na dawo ƙarfe 5.
Yawwa, ko kai fa, yanzu na ji magana.
Me kike so na tawo miki da su, faɗi na ji.
Ina so ka to mana so da ƙauna mara ƙarewa.
Zan tawo miki da su sabon yayi ma kuwa.
Ka ɗauki alƙawari?
Insha Allah, ke dai ki shirin karɓa kawai. Amma fa idan na kawo miki sai kin bar la'ada.
Zan baka la'adar so da ƙauna. Amma ba zan faɗa maka irin ta ba har sai ka cika alƙawarin da kama kafin zan gaya maka. To shikenan, Allah ya kiyaye hanya. Ka dawo lafiya.
Kai da wannan takardar ce Imran yake nema. Ai kuwa inda ita ta ofis zan kai masa ita. Giya. Ashe dama Imran mashayin giya ne? Dama ita ya shawo ta haukata shi ke ne ya hallaka na yarban da rayuwata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har shiga uku.
Na saki reshe na kama ganye, na bar masoyina na ɗau ɗan maye. Da na sani ke yake na yi hawaye. So haɗari ne gani kamar ƴar maye. Ashe zama da masoyi daɗi ko ba waye. Ni na yi abin ya sha mun kai wayo Allah. Ina masoyina na hakika don Allah. Rabuwa da masoyi ba daɗi na shiga matsala. Na yi hawaye, hawaye, na yi hawaye. Na yi hawaye, na yi hawaye, na yi hawaye. So ajali ne, ajali ne so, so ajali. Ni na rasa mai suna, na rasa mai suna, wayo Allah.
Amira.
Kake so sahibi ni na baka rayuwa. Taimaka min ka agaza min zo ka fitan damuwa.
Amira, lafiya? Me ya faru?
Lafiya ƙalau, me ka gani?
Na ga kamar kina cikin damuwa kuma idanuwanki sun yi jawur.
Babu komai. Ban daɗe da fara bacci ba ne, shi yasa ka ga.
Haba, har na ji daɗi wallahi. Da har hankali na ya tashi. Ni da nake ta murna zan dawo gida gare ki na kawo miki alƙawarinki. Kuma amma idan na tarar da ke a cikin baƙin yanayi, ai ba zan ji daɗi ba.
Da gaske ka taho da kyautar da kama alƙawarinsa?
Da gaske ne mana, ke ma kin san ai ba zan karya alƙawari ba.
Ai sai a yi sagagewa na da tafi kyautar yawa.
Amma kuma akwai wani hanzari ba gudu ba. Amma sai kin fara bani la'ada kafin da baki kyautar ki.
Ai wannan abu ne mai sauƙi. Dan na manta sunana, ka sani amfani da naka.
Kada ki ji komai game da bani la'ada, don komai yawanta ba za ta fi kyautar yawa ba.
To shikenan. Ka jira ni ina zuwa. To ga ladin naka. Amma ka rufe idonka. Kuma kar ka buɗe sai na koma cikin ɗaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abokina, saboda na ga bikinka ya gabato, yasa nake so in tuna maka irin shawarar da nake baka tun a baya, musamman saboda duba da irin yadda abotanmu take da kai tun a baya.
Haka ne abin da ka faɗa.
Kuma idan ka duba a da kai kaɗai ne, amma yanzu kaga kun zama ku biyu. Saboda haka ina baka shawara kai watsi da wannan shan giyar da kake, don ba ta da amfani. Kuma in ka duba ba ta da wani amfani a rayuwarka da lafiyarka gaba ɗaya, cutar da kai kawai take. Sannan kuma a addinin Musulunci shan ta haramun ne, wato kaba'ira ne babba da Allah baya so. A bahaushiyar al'ada ita kanta abar ce. Kuma idan ka lura, in ka sha wannan giyar za ka fita cikin hayyacinka, za ka iya aikata komai ba tare da ka sani ba.
Haka ne, amma fa ni na sha faɗa maka zan daina kuma nan kusa.
Da an yi magana kullum sai ka ce zan daina, zan daina. To idan baka daina ba yanzu, dan Allah yaushe za ka daina? Girma kake ƙara yi fa. Ko sai ka yi aure ne kake tunanin ka tuba ka daina? Idan ko wannan shine tunaninka na sai ka yi aure ka daina shan giya, to gaskiya ina gaya maka yi babban kuskure. Dan kuwa wata rana za ta kunna maka wutar da sai ka yi nadama, dan za ta haifar da tashin hankali babba tsakaninka kai da matarka kuma a cikin gidanka.
Haka ne.
Imran. Imran. Zuwa ne ka gaya min gaskiya abin da ya faru da kai shekaran jiya. Na gano duk abin da ka faɗa min. Ƙirƙira kawai ka yi. Don haka yanzu gaskiya abin da ya faru nake so ka gaya min. Shirin da ka yi ba tare da ka ce komai ba, wata alama ce da take nuna akwai rashin gaskiya a cikin al'amuranka. Hakika yanzu zaman da kake yi da ni na ƙarya ne ba na gaskiya ba. Da zaman gaskiya kake da ni na tsakani da Allah, da ba za ka taɓa ɓoye min munanan halayenka ba, komai yawansu. Ka cuce ni Imran, ka tsinka igoyin farin ciki da jin daɗin rayuwa. Wallahi tallahi, da na san cewa kana shan giya, da ba zan taɓa ɓata lokacina ba wajen sauraron ka ba, da kuma ba zan so ka ba. Ko da ma son wucin gadi ne, balantana ta kai mu ga soyayyar yin aure. Ka ɓata min tsari domin ko a yau idan za a ba da labarin rayuwata, tilas ne a ce na taɓa auren mashayin giya. Hakika ba ka min adalci ba, domin na gane mummunan halayenka, abubuwan ƙyama, duk da yake ya zo min ƙurarren lokaci. Allah ya shiga uku.
Amira. Amira. Amira.
Wai me kake ta faman kira na uwa tsohon makaho? Me zan maka?
Dan Allah Amira, ina so ki samu natsuwa. Ki saurare ni. Don wata magana da nake so in fahimtar da ke.
Sannu nutsatse, har tsawon lokaci ka sha da kake ɗauka ta ba nutsatsiya ba.
Ni fa ban ce da ke mara natsuwa ba. Amma in abun ya so samu ki rai, dan Allah ki yi haƙuri. Amma dan Allah ina so ki saurare ni.
Haka kana da bakin da zaka min magana na saurara? Idan har kana tunanin haka, to ka tafka babban kuskure, gwara ka sauya tunani. A da kuwa na saurari saƙaƙan kalamanka, har na tsaya ka yaudare ni.
Ki saurari uzurina, Amira. Bai kamata ki kira ni mayaudari ba. Kin san ni masoyinki ne.
Dakata Imran. Ka yaudare ni, ka yaudare ni.
Haka auren da kake so ka raba ni da rayuwata.
Raba ki da ranki. Raba ki da ranki ba kika ce, Amira.
Zancen da kake so. In dai na gode Allah da ya tsaye da abin ka ji min ciwo kawai.
Dan Allah ki haƙuri, Amira. Ki bar wannan magana. Abin da ya faru ya riga ya faru. Mu ɗauki wannan abin a matsayin kaddara ko akasi.
Lallai kuwa su haka tsimanya. Ka sha giyarka ta giya maka ƙarya. Kana ne ka raba ni da rayuwata? Ka ce mana haka si ne? Kana iya faɗar duk abin da ka ga dama a kaina. Ni na janyo a kaina, na amince da tayin yaudaranka da sunan soyayya. Kawai na tashi na ɗauki so da ƙauna na baka daga haɗuwa. Da na yi la'akari da tsintsiyar mage ba ta mage. Da ban yi da tayin soyayyar ka ba. Zan yi mamakin da sharar kasuwa da a yanzu nake yi da tsintsiyar wahalarwa. Tun da farko ni na ƙi yin sharar masallaci. Na ƙi jin bari. To gani ina jin hoho. Da na san haka gobe za ta haifar min da ɗa mara idanu. Da ban yi watsi da maganan gogo ba.
Ki saurare ni, Amira. Na san abin da kike gani a takarda shine ke tayar miki da hankali, kuma ba lalle ne ya zama gaskiya ba.
Idan ka ƙaryata halinka da yake cikin takardar, zuwanka da kai a cikin maye shi kuma menene? Saurara malam, ni fa abin da fa zaka gaya min da zan yarda da shi. Face ka ce ma Allah ɗaya ne. Shi ma kuma don na daɗe da imanin haka. Dakata, ka daina kusanto ne ka ji ko? Saboda mutum mai hali irin naka abin gujewa ne. Kuma na gaya maka ka daina bina saboda ba zan ƙara yadda kowane irin mu'amala ta ƙara haɗa ni da kai ba. Ina mai baka shawara ka sauwaƙe min daga nan zuwa wayewar gari zan fice na bar maka gidanka don ba zan zauna da kai ka hallaka ni ba.
Tafiya za ki ki banni? Kar ki tona mana asiri. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Na miki alƙawari ba zan sake ba.
Menene kuma abin bani haƙuri? Kai wanda zan taimaka maka na bar maka gidanka? Tunda da ka gaji zama da ni? Gidanmu zan tafi. Na tabbatar su ba su gaji da ni ba.
Ba haka ba ne, Amira. Haƙuri shine mafi alkhairi akan abin da ya faru. Na ce miki ki haƙuri. Na miki alƙawari ba zan sake ba.
Rabuwa da kai shine mafi alkhairi akan abin da ya afku tsakanina da kai. Saboda haka ka bani shaidar rabuwan aurena da kai don gidanmu zan tafi a yanzu.
Na yarda na yi laifi. Amma na yi alƙawari yanzu ba zan ƙara ba.
Idan ba za ka bani takardata ba a yanzu, to shi kenan tafiya ta zama dole a yanzu. So nake ka bani shaida a rubuce na yanke igiyan aurenmu ne da kai.
Shikenan. Jira ni ina zuwa.
Alhamdulillah, wallahi ta fi nono fari.
It's been so long.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ya Sadiq, barka da asuba.
Yawwa, barka dai Imran. Kun tashi lafiya? Ya kanwatawa?
Kuma tana nan lafiya. A yaya, dama na neme ka ne akan wata 'yar magana.
Wace magana ce, Imran? Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya lau yaya. Dama Amira ce wai ta buƙaci fita a daidai wannan lokacin. To ni kuma na hana ta. Amma kuma ita ta dage wai lalle sai ta je. To shine nake so da Allah ka hana ta.
Amma abin da mamaki, kuma babu wani abu da ya faru saɓani tsakaninku?
Ba wani saɓani biya.
To amma da hankalinta ka hana ta fita kuma ta fita?
To ni ba dai haka na gani yaya Sadiq.
Ina Amiran take? Ba ta wayan yi magana da ita.
Tana cikin falo. Fushi take da ni. Idan na bata wayar ma ba za ta karɓa ba.
Shikenan, ka kwantar da hankalinka. Ba za ta fita ba, bari in kira wayanta. Zan yi magana da ita yanzu.
Ba kuma yaya Sadiq.
Dan Allah ka yi haƙuri Imran, ka san lamarin mata sai da haƙuri.
Na saki reshe na kama ganye, na bar masoyina na ɗau ɗan maye. Da na sani ke ya ce na yi hawa.
Assalamu alaikum yaya.
Amu alaiki salam. Amira.
Yaya Sadiq, ina kwana?
Lafiya lau Amira. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Amira, me yasa kuma zaki mana haka? Kina tunanin Abba ya samu labari ba zai zo har gidan nan ya ɓata miki rai?
Yaya Sadiq, me ne kuma?
Shikenan kuma daga yin aure sai ki fara da fita. Har Imran ya hana ki fita kuma ki yin haƙuri. Kin manta mijinki ne fa, kuma ƙarƙashin ikon shi kike. So kike ki haɗu da fushin Ubangiji.
A'a yaya, ba zan so haka ba.
Duk da haka ne kan ƙara jin kin takura shi akan sai kin fita. Zaman aure ƙanwata ɗan haƙuri ne. Ki bi umarnin mijinki, kar ki ƙara bijire masa. Idan ya baki dama sai ki fita, idan kuma ya hana ki to sai ki hana. Don haka kan ƙara jin maganin fita ta fito daga bakinki. Kin ji ko?
To yaya, na ji, in Allah ya da ba zan ƙara ba.
Yawwa Amira, ko ke fa? Kar kuma ki fushi. Kin ji ko?
To yaya, na gode.
Yau.
Na saki reshe na kama ganye, na bar masoyina na ɗau ɗan maye. Da na sani ke ya ce na yi hawaye. So haɗari ne gani kamar ƴar maye. Ashe zama da masoyi daɗi ko ba waye. Ni na yi abin ya sha mun kai wayo Allah.
Kai, ya zama dole ne kundin baya in san da ya Sadiq halin da nake ciki.
Ina masoyina na hakika don Allah. Rabuwa da masoyi ba daɗi na shiga matsala. Na yi hawaye, hawaye, na yi hawaye. Na yi hawaye, na yi hawaye, na yi hawaye. So ajali ne, ajali ne so, so ajali. Ni na rasa mai suna, na rasa mai so, wayyo Allah.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Fadila ce?
Eh, ni ce a tare da ya kwana.
Lafiya ya ƙanwata. Ya su mamar abu?
Duk muna lafiya, ya amarci?
An yi ban da abin da zan gaya miki ƙanwata. Domin fushi nake da ke.
Fushi? Mene miki kuma anti?
Ai kin san laifin ki Fadila. Tun da na yi auren nan ba ki taɓa takowa balle ki kawo min ziyara.
A'a, baki mini komai ba anti wallahi. Ina nan zuwa na musamman.
Ayya, haka dai kika ce. Ni dai ina nan ina zuba idanu. Fadila, mutumin yana kusa kuwa?
Wa kenan? Ban gane ba.
Ina nufin ya Sadiq mana. Ba da yau shi muke magana ba?
Wayarsa ce mana, amma baya na ya shiga wanka.
To shi kenan. Amma don Allah idan ya fito, ki ce ina son magana da shi.
Me kika ce anti?
Cewa ne idan ya fito, ki ce masa ina son magana da shi.
To shi kenan, na ji, zan gaya mishi.
To shi kenan. Na gode.
For all those times you stood.
Salamu alaikum yaya.
Amma alaiki salam, ba shi ba ne, Fadila ce.
Au, Fadila ce? Ai na ɗauka yayin ya fito.
Eh, ya fito mana.
Yau Fadila, dan Allah ya ɗan da shi.
Wai me zai miki ne da ke son in haɗa ki da shi?
Wasu magana nake son yi da shi.
To wace irin magana ce?
Ke kuwa Fadila, da son jin ƙoƙoƙi kike wallahi. Ni da yaya na dole ne sai kin ji abin da za mu tattauna.
Ni ban ce yaya na ba ne ni kaɗai. Yaya ne a wurin duk ƙannansa, amma ban da wanda ta ce ba ta ƙaunarsa.
Wace ce ta ce ba ta son shi?
Ke ma kin san kanki. Ko kina zaton babu da masaniya ga dukkan rashin mutunci da ke masa?
Rashin mutunci kuma Fadila? Wani rashin mutunci?
Amma wallahi renin waye ki ba da yawa yake. Duk gidan nan fa kowa ya san irin rashin mutuncin da wulakancin da kika yi wa ɗan uwanku. Yadda ana ki hauka kina tunanin bamu da masaniya akan cewa yana son ki? Kika ce ke ba kiya son shi, ke ba dai zaki aura? Saboda ke ba a raba kunya da ke ba, shi yasa ke kiran shi a waya. Ta wani dalili ma tunda kin ce ba kiya son shi? Ai duk yanda ke da shi bai kamata ki riƙa kiran shi a waya ba. Tunda kika ce ba kya ƙaunar ɗan uwanmu ma kuma ba ma ƙaunar ki. Ki nemi yayanki tun dare bai miki ba. Kira mijinki mana a waya wanda kike so mara mutunci.
To wai ni me ma ya jawo wannan mata ta take kyamata? Shin wannan aba ma wai dole ce a tare da ni? Kuma tabbas ni na san aba ce mai cutarwa. Wannan masifa ce kawai na ɗora a kaina. Wannan masifa ce kawai na ɗora a kaina. Kuma zahiri ni na ji a kaina, ba Allah ne ya ɗora min ba. Kuma ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Haka kurin in zo ɗan uwana su ringa kyamata, in jawa kaina, kowa na yana guduna, matata tana kyamata. Kai, wannan aba ba ta yi ba. Ita ba wani abin jin daɗi ba. Na sha ma wulaƙanta nake yi. In zo ne ta aika aika. Kuma ni da kaina idan na dawo hankali na sai in ga ban kyauta a kaina ba. To dan me yasa ba zan bar wannan abu ba? Ita ba wani ruwa mai kashe ƙishirwa ba. Ba wani ruwan arziki ba. Ba abin take samu illa maye. Kai Allah wani da daɗin wannan abu. Kai ya ilahina. Allah, ya Allah, Allah ka raba ni da wannan abu rabawa. Allah ka raba ni da ita. Ba zan ƙara kusantar ta ba ma, ballantana in sha ta. Ubangiji Allah ka dafa mun dan girman ka Allah. Allah na bar wannan abu Allah dan kai Allah, dan baka so ni ma bana so Allah. Allah ka raba ni da ita. Allah ka raba ni da giya. Allah ka raba ni da giya. Allah ka raba ni da giya. Allah masu sha ma abokaina ka raba su da ita. Allah ka sa mun barta kenan Allah. Allah, Allah na barta saboda kai Allah, baka santa Allah. Allah ni ma bana santa. Allah ka sa ba zan ƙara shanta ba har in dawo zuwa gare ka. Allah ka taimaki dukkan abokaina su ma su daina sha. Allah ka raba mu da ita. Allah dukkan wani mashayin giya Allah ka raba shi da ita Allah. Allah na yi alƙawari, Allah ka dafa mu, Allah ka taya mu. Allah ka dafa mu, Allah ka taya mu. Allah ka dawo da hankalin matata a kaina. Allah ka karkato da hankalinta kaina, ka sa ta daina kyamata Allah. Allah ka dafa mu Allah, na yi alƙawari na bar wannan abu daga yau Allah, ba zan ƙara sha ba. Allah ka dafa mu. Allah na yi wannan dan kai Allah. Allah ka dafa mu. Allah ka nesanta shedan daga gare mu.
Yau kai nawa ya riƙe, na rasa so a ina yake. Hankali na ya gushe, zuciya na ɗimuwa. Sankani na tabbata na daina saka a ɗimuwa. Mai kake so sahibi, ni na baka rayuwa. Taimaka min ka agaza min, zo ka fiddan damuwa. Kaga so a zuciya ni ya zamo min kamar jini. Ya bi tsoka da jijiya duk jiki yayi sansani. Da jikina da hankalina kamar ana yin zubar ruwa. Lokaci yayi da zan fito nisan ka ne za na ambata.
Hello, Amira, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Amira, lafiya kike kira na cikin daren nan? Ko jikin naki ne ya motsa?
A'a yaya, ba jikin bane, na samu sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Ni ma na so in je asibitin sai muka yi wasu baki a ofis. Amma Allah ya zan zo in duba ki daga baya.
To yaya, na gode ƙwarai da gaske. Sai na ganka. Dama yaya Sadiq na bugo maka waya ne domin mu tattauna wasu maganganu tsakanina da kai.
Wane maganganu ne kuma, Amira? Me kwan ki bari sai da safe, yanzu fa dare ne ba.
Ka taimake ni yaya Sadiq. Ina ganin yanzu ne ya dace mu tattauna wani maganganu.
To shikenan, ina jin ki. Allah ya sa lafiya.
Lafiya ƙalau yaya, amma abu na farko da nake so da kai shine afuwarka da kuma yafiyarka.
Ban fahimci inda maganar ki ta nufa kai tsaye ba.
Ba na buƙatar tuna baya yaya, amma haƙiƙa a baya na yi maka abubuwa na rashin kyautatawa. Ba kuma tare da haƙƙinka ba. Da wannan nake roƙonka ka janye maganarka ta ɗazu da safe da ka ce matsala ta ba taka ba ce. Ka kuma yafe min dukkan laifukan da na maka a baya. Haƙiƙa na san na yi kuskure.
Amira, ni na taɓa cewa da ke matsalar ki ba tawa ba ce?
Abin da ma ka gaya min ɗazu da safe kenan. Baka ma tsaya ka saurare ni ba, kana ɗaga ka kashe waya, ka ce matsala ta ba taka ba ce.
Ba shakka na san na faɗi haka da safe, amma ban san ke ba ce.
Na gamsu da bayaninka yayana, amma babban buƙata ta a gare ka ita ce, don Allah ya yi ka yafe min dukkan laifukan da na aikata maka a baya.
Ai ni baki min laifin komai ba, don haka ki kwantar da hankalinki.
Ai na san na maka laifi, wallahi na maka laifi yaya. Hakkinka ne yake bi na, na rasa sukuni a rayuwata. Maimakon na ga haske sai dai na ga duhu. A maimakon fari sai dai na ga baƙi. Ba da wata walwala a rayuwata sai dai zulumi. Ni dan Allah ka yafe min yaya.
Na yafe miki dukkanin abin da kika yi min, da wanda na sani da wanda ban sani ba. Amma ina so ki sani, ban taɓa kwana da tunanin kin min laifi ba. Kin amincewan aure na da kika yi bai taɓa zama laifi a wurina ba. Don haka ina so ki kwantar da hankalinki, kada ki ƙara tunanin kin min laifi.
Na gode ƙwarai da gaske yaya, amma kuma akwai wata matsala guda ɗaya. Gagaruma wacce ta tayar min da hankali.
Wace matsala ce kuma, Amira?
Matsalar Fadila mana. Ya sa tun farko ban so ta san abin da ya faru tsakanina da kai.
Me kuma Fadila ta ce da ke? Ni dai na san na bar wayata a falo bayan mun kammala karatu da safe, sai na sa ta a caji. Kuma ina mai tabbatar miki ban bari kowa ya san abin da ya faru tsakanina da ke ba a danginmu. Don gudun taɓarɓarewar zumunci, Fadila ce kawai ta sani. Ita ma ta samo labarin ne a wajen Gwaggo. Tun daga lokacin na rufe bakinsu. Me ta ce da ke?
Abubuwan da ta faɗa babu daɗin ji. Ni har ba na so mana maimaita su.
Ki yi haƙuri, kar ki bari wani abu ya shafi zuciyarki. Kin san halin Fadila, ba sai na faɗa miki ba. Ki yi haƙuri, zan shawo kan matsalar da gaggawa. Ke dai ki bi mijinki sau da ƙafa, ki sa haƙuri a cikin zuciyarki. Musamman ke da baki da lafiya. Ki bi mijinki sau da ƙafa. Ba na minti 2 zan kira ki.
To shi kenan yaya, na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu.
Ke, maza ki sauri ki ce direba ya fito da mota a zo a kai shi asibiti. Ki sauri! Maza maza ya ɗauko mota a kai shi asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq! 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 Na shiga uku. Sadiq! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me shigo da kai wajena? Na gaya maka ba na son ƙara haɗa ƙwayan idanuna da naka. Ganin ka baya ƙara mun komai illa baƙin ciki. Auren ka bai ƙara mun komai ba illa tarin baƙin ciki. Da na sanin da ladama. Auren ka auren ƙarya ne da karya alƙawari.
Hakika Amira, kina da damar da zaki faɗi komai a kaina. Musamman ko don la'akari da irin halin da na yi sanadiyar jefa ki.
Dakata Imran. Wai ka har yanzu kana ganin akwai sauran kalaman da zaka gaya min su tasiri a kaina?
Ba shigo don na faɗa miki kalaman da za su yi tasiri a kanki ba. Na zo ne in tabbatar miki da gaskiyar al'amarin da kike zargi a mummunar ɗabi'ata. Ko shakka babu, abin da kike zargi a game da ni gaskiya ne, ni tsohon mashayin giya ne. Kuma na fara mu'amala da ita a can wani lokaci da ya shuɗe. Na san shan giya haramun ce a addinin Musulunci kuma abin Allah wadai ce a al'adar, amma abin ya faskara. Sai dai kuma hakan baya hana ni yin nadamar halina. Na san na yi miki laifi domin na sha baki labarin tarihin rayuwata, amma ba taɓa baki labarin na shan giya ba. Ban da shan giya ba na aiwatar da komai na rashin dacewa. Ko da yake dai na san idan mutum yana mayan giya ba abin da ba zai iya aiwatarwa ba, musamman ma ni da take zautar min da hankali ya gushe daga gare ni. Don haka ko kaɗan ba abun mamaki ba ne don kin ce na dawo gidan nan a haukace kuma ina neman halaka ki. Alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina godiya a gare ki mara misaltuwa, domin kuwa kin zamo silar kawo sauyi daga mummunan rayuwata. Kin farkar da ni daga mummunan barci, kin fitar da ni daga duhu zuwa haske, kin zama sanadin sauya tafiyata daga karkatacciyar hanya zuwa tsaftatacciya. Kin sanar da ni a lokacin da ban sani ba, kin tunatar da ni a lokacin da nake da mantuwa, kin tsaftace ni a lokacin da nake cikin ƙazanta, kin ceto rayuwata a lokacin da nake cikin halaka. Na gode Allah da ya ganar da ke ni mashayin giya ne. Hakika na ƙara tabbatarwa da kaina cewa ke mai tsantsar sona ce, sona hakika. Da ba kya ƙaunata da kishina, da ba za ki damu ba don ganin ina shan giya. Bugu da ƙari, da ba za ki mai da matsalar ki ta zamo tawa ba. Ba zan so mu rabu da juna ba saboda tsananin san da nake miki. Na san idan kika gano mummunan halina, za ki ƙoƙarin rabuwa da ni. Ni kuma ko a mafarki ba na fata. Amira, a yanzu na tuba zuwa ga Allah. Na nemi ya gafarta min zunubaina a jimlace, kuma na yi alƙawarin ba zan ƙara aikata mummunan ayyuka ba, kuma na yi nadamar wanda na aikata a baya. Don haka yanzu na canja daga Imran ɗin da kika sani wanda yake shan giya. Na koma Imran ɗin da baya shan komai kuma baya aikata dukkan wani manyan zunubai. Ya zama dole in nemi afuwarki da ki yafe min dukkan laifin da na yi miki. Na san na jefa rayuwarki cikin ruɗani da tashin hankali wanda har ta kai ga rashin lafiya da kuma zubar da ruwan hawaye mai yawa. Don Allah, ba dan ni ba, ina son ki tausaya min. Ki yafe min dukkan laifukan da na yi miki. Na san a halin yanzu kina nuna min ƙyama da tsana da ƙiyayya da kuma son rabuwa da ni, duk saboda mummunan halina. Yanzu kuma na ɗauki alƙawari Tsakanina da Allah, cikin tsarkakakkiyar zuciya ba zan ƙara ba. Don haka ina mai baki shawara ki dogon nazari wajen tantance rabuwarmu ko rashin rabuwarmu. Ni kuma na miki alƙawari zan amince da dukkan hukuncin da kika yanke na ƙarshe. Ko da ko hukuncin na rabuwa ne, ina sauraron ki nan da wayewar gari.
Na saki reshe na kama ganye, na bar masoyina na ɗau ɗan maye. Da na sani ke yaki na yi hawaye.
Wa alaikum salam. Haba yayi Sadiq. Daga cewa minti 2 amma ka bani sai faman jiran ka nake baka kira ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asibiti kuma Hajiya. Wani asibitin? Allah ya bashi lafiya sai mun zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Amira, Amira, lafiya? Me faru?
Ya Sadiq ne ba shi lafiya yanzu haka bai na asibiti an kwantar da shi.
Sadiq ne? To ai ba da zo mu je.
For all those times you stood.
Assalamu alaikum Hajiya.
Amira.
Na?
Ina Imran?
Ga sha jakacin baka.
Salamu alaikum.
Amin alaikas salam.
Hajiya ya mai?
Sadiq bana ya kare. Ka san yadda za a yi. Ka gaya Amira. Ba tare da sai ka sanar da ita ba, hankalin ta ita shi.
To.
Sai gobe da safe za a yi jana'izar shi.
To shikenan.
Sai an ji.
Lafiya.
To. A yanzu dai ciwo ya warke. Sadiq ya samu sauƙi.
Ban fahimce ka wani kake nufi.
Ma'ana ciwo ya warke gaba ɗaya. Dan a yanzu ma an sallame shi daga asibitin, gida za su tafi.
To shi ke mata ko?
Ai hajiyar ta ce a bari sai da safe sai in kai ki. San ba abin da ya gagari Allah, yana iya yin komai akan bawansa. Shi ke saka cuta kuma shi ke cire ta. Kuma dama shi ke rayawa kuma shi ke kashe. So yanzu sai mu wannan kalma ita za mu ta faɗa har zuwa gari ya waye Allah kai mu. Ma'ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata ce an sallame su, ciwo ya warke gaba ɗaya.
To shi ke.
Na saki reshe na kama ganye, na bar masoyina na ɗau ɗan maye. Da na sani ke yaki na yi hawaye. So haɗari ne gani kamar ƴar maye. Ashe zama da masoyi daɗi ko ba waye.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannan. Na iya. Allah ya kira shi. Sai haƙuri. An haɗa shi ne?
Yana ciki da baka yankin jin.
Bari in je sanar da makota. Mu ci gaba da yi mishi addu'a. Kowa na haka ne. Allah ya gafarta mishi. Allah ya sa mu shi. Ya yi haƙuri, haƙuri da Na gajiya. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Hajiya, ina kwana? Hajiya, ina ne Sadiq ɗin?